Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Muhammad Nasir, wanda kuka fi sani da M Nasir Digital. So jama'a, muna so ku mana subscribe idan ba ku taɓa mana subscribe ba wannan channel ɗin, sannan ku yi sharing bidiyon nan sabida mutane su amfana. Sannan idan ka taɓa share, in ka taɓa like, in ka taɓa subscribing, ka mana like da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai da sababbin update idan mun ɗaura a wannan channel namu mai suna M Nasir Digital. So jama'a, yau mun zo ne mu yi bayani game da Metaforce, cikakken bayani game da Metaforce, menene Metaforce, sannan ya za ka yi ka samu kuɗi a Metaforce. So Metaforce wata manhaja ce wanda aka yi ta an taɓa yin wata manhaja a baya, kwanakin baya. To wannan ta zo da tsarin duk wani matsalolin da wancan ta bayar, wannan ta zo ne don ta warware wancan matsalar. Wannan an yi ta akan Polygon Network ne, ma'ana Matic, an yi ta akan wannan blockchain ɗin ne. So Metaforce suna da project, sannan kuma suna da tsarika tsarika masu amfani wanda za su mutane da yawa za su amfana, kuma za a samu kuɗi a wannan manhajar kowace guda ɗaya. Wanda idan kai ka shiga a yanzu, mutane, in dai ka shiga a yanzu tun lokacin da aka fara launch shi ko ana yana pre-launch a yanzu, kamin su kulle pre-launch, za ka samu kuɗi da zaka a anguwanku ma sai dai ka zama kai ne mai kuɗin anguwanku. Ina ma wannan alkawari, in dai har kai sa'a ka shiga wannan Metaforce ɗin, za ka samu alheri sosai. So yadda tsarin ta yake, akan an yi ta ecosystem ne wanda aka yi ta da product daban-daban. An yi ta akan Force coin, sannan tana da nata coin ɗin wanda za a launcha ta, ba a launcha ta ba. Yanzu idan ka shiga, za su baka stable Force Classic ne, za su baka wani coin ne wanda za a yi hada-hadan kasuwancin NFT. Sannan suna da NFT, suna da project na royalty NFT, sannan suna da metaverse, sun yi project ɗin akan metaverse da staking. Sannan bayan ka yi staking, sannan tana da traders club. Traders club shine kaman academic dai kawai. Sannan centralized academic wanda za a suna da project akan yadda za ka je kai payment, kai koyi menene ma blockchain technology, kai karatu, ka nema ilimin blockchain technology. Sannan suna da kayayyakin kasuwanci, su kuma akan Web3 aka yi su. So Metaforce wata abu ne wanda za ta baka kuɗi mai yawa, ban san ma yadda zan baka misali ba, ya danganta da lokacin da ka shiga. So kaga gashi nan a nan sun ce it is on blockchain technology, it solve internet challenge associated with conventional crowdfunding or traditional MLM. Wato suna nufi akan ta zo ne da irin matsalolin da ake samu a irin network marketing da wawayen nan, ba irin ta ba ne wannan. Ta zo ne da irin tsari na bambanta. Ita multi-level ba kamar irin multi-level marketing platform ba ne, ita smart contract ne, smart contract ne. Kar ku ce wannan platform ne wanda zaka sa kuɗi a baka high reward, ba haka ba ne. Wancan duk irin Ponzi scheme ne. Wannan ita ta zo da tsari ne daban wanda akan blockchain technology aka gina wannan smart contract ɗin. Sannan kuma tana da leverage on metaverse and NFT. It's not pyramid and it has its own product. Ita ba ta yawan canzuwa, wai irin ta canza yau ga tsari daban gobe a no. Ta zo ne da tsarin da tana da nata product ɗin wanda za in ka shiga ma za ka samu ka fita da ita. Sannan kuma a kana tana da ta iya control ɗin kuɗinka kamar yadda banki take control ɗin kuɗinka, kamar yadda za ka sayi kuɗi kaya a Binance ka bari kuɗinka na nan, ko ka sayi SGT. So wannan tana da wannan tsarin. Sannan it has compound element until effort a result outstanding success. Tana da dai kayayyaki, gashi nan dai, gashi nan dai. Idan kuna don sa muku link na wannan bayanan duka a cikin description na wannan bidiyon, kar ku manta ku mana subscribe. Sannan kuma tana da website nata, tana da platform da za ta ma da ta yi aiki a website, da ta ba da kuɗi sosai. So sannan kuma tana da security. Confidence namu akan Metaforce shine tana da security, kanan kuma transparency ne. Sannan tana da matrix. Da mu zo kan matrix, za mu yi muku bayani akan matrix. Ita decentralized ne. Decentralized ma'ana zaman kanta take, ba wai mutane ba ne suke wannan nata. Decentralized ne, kowa zai iya juya abinsa. Kai da kake da kayanka, kai da ka juya kayanka ba tare da wani ya taɓa ma ba. Sustainable ne kuma. And then sannan ita Metaforce tana da matrix, tana da classics. Classics ɗin shine tana da X3 da X6. X3 shine Da haka sai slot, akwai slot daga 1 zuwa 12. Slot daga 1 zuwa 12 nan akwai X3 a ciki. X3 shine level 3 da kuma level 6 da level 9 da kuma level 12. Su ne X3 wayanda sai ka kawo mutum kamin nan ka samu kuɗi a cikin wannan program in. Bayan idan baka kawo mutum ba ma, za a baka product na adadin level inda ka siya. Sannan X6 kuma tana da tsari ne wanda idan ka kawo mutum za ka sa, in ka kawo mutum za a yi distribution mutane, especially mutane biyun farko za su tafi offline naka. Misali yanzu kai ka kawo mutum a nan, a ce kai ne ka kawo wannan, za ta koma offline naka, wannan ma za ta koma offline naka. Still kuma wannan guda hudun za ta koma wallet naka. Yadda tsarin abun yake kenan. Bayan haka kuma idan a X3 kake, a X3, tsarin X3, in ka kawo wannan direct ne, in ka kawo wannan direct ne, in ka kawo wannan direct ne. Amma wannan na ƙarshe guda ɗayan nan ita za ta ƙara reactivation na wannan level ɗin da kake. Sannan ita tsarin X3, in baka kawo mutum ba, ba za ka samu earning a tsarin X3 ba. Amma X6 ita ta zo ne da matsalolin da aka samu a Forsage. Forsage ita ta da irin su multi million million naira da waye waye, irin wayannan smart contract ɗin, su sai ka kawo mutum kamin ka samu kuɗi. Wannan kuma ko baka kawo mutum ba, in dai har ka shiga tsarin X6, X6 da ka ga bot za ta sa ma tsarin a bot ɗin za a sa maka idan mutane suna yawan shiga, ba rana ba lokaci, amma za ka kalla an sa ma mutane a kafafuwanka. Sannan ka dinga kana buɗe wallet naka, wani lokaci za ka kalla kuɗi kawai a cikin wallet naka ba tare da ka gayyato mutum ko ɗaya ba, especially ka fara register daga level 5. Haka tsarin X6 yake, X6 yake. So bayan haka kuma, sorry, bayan haka kuma tana da tsari kamin ka fara harkar Metaforce. Tana da tsarurruka wanda zan muku bidiyon yadda za ku fara rijista da ku yi activation da yadda za ku haɗa team mai ƙarfi wanda za ku zama millionaires, saboda mutane da yawa a baya sun samu. In za ku bi bidiyoyi na guda biyu da na yi kamin wannan bidiyon, na yi bidiyo akan yadda aka samu kuɗi akan Forsage, saboda mutane da yawa sun zama millions millionaire akan Forsage. So wannan tsarin Metaforce nan ma baka makara ba, in ka shiga a yanzu za ka iya samun kuɗi masu ɗimbin yawa. Sannan ga yadda za ka fara. Abin da ake so ka fara da shi shine ka kasance kana da Binance ko kuma OKX ko KuCoin inda za ka sayi dala dai. Idan baka da shi ma, za ka yi min magana a WhatsApp, dan ajiye wani bana na WhatsApp, za ka yi min magana na yi guiding naka yadda za ka yi kai verify da sauran wasu abubuwan dai. Abin da ake so ka siya shine da ka sayi Matic. Matic za ka siya, ya danganta idan kana so za ka yi fara da level 1, amma mu team namu winning team ne. In ka fara da level 1, $5 ce kacal. In ka sayi $5 nan, tunda akwai caji, sai ka sayi $6. $6 nan da ka saya, sai ka turo shi Trust Wallet. Yayin da ka turo shi Trust Wallet, sai ka yi converting Matic in zuwa POS DAI. Kun gani a nan an faɗa POS DAI, gashi nan a nan, gashi nan, kun gani, gashi nan, gashi nan POS DAI Polygon Network. Bayan ka canza shi daga wannan tsarin zuwa POS DAI, kawai abin da ake so da kai shine bayan ka canza shi ka mai da shi POS DAI, sai ka bar gas fee wanda zaka biya. Gashi nan sun ce ma for transaction you need to have a small amount of Matic. Gashi nan anan, gashi nan sun nuna maka for the transaction you need small amount of Matic. Ka gani, for transaction for to order fee. Ka gani, your first transaction will be null is a restriction by registration. Once the future you can activate any program without registering. That is, ka gani ko, mutane da yawa za su samu alkhairi da wannan program in sosai da sosai da sosai. Ina muku alkawari, ina muku albishir da cewa wannan Metaforce in za ta ba mutane kuɗi sosai. So bayan haka kuma ga yadda tsarin X6 yake da X3. Kaga level 1 to 11 X3 ne, X6 ne, amma level 2, level 3, level 6, level 9 duka yana tsarin X3. Kun gani ko? Yanzu wannan tsarin a yadda yake, wannan level 3 in direct link naka su ne da ka dinga samun kuɗi da su. Wa'annan kuma ko baka kawo mutum ba, za ka dinga samun spill over, especially idan kana wannan level in, especially idan ka shiga level 9.
Especially idan ka shiga level 5, za ka samu kuɗi a wannan level ɗin, sabida ko baka kawo mutum ba, za ka kalla an sama mutum ɗaya kafanka, mutum ɗaya kafanka. Ya danganta da yanayin team inda ka shiga, saboda team ne, in dai har ka shiga team mai karfi kamar mu winning team ne, idan ka shiga kamar team na M Nasu Digital, za ka samu kuɗi sosai a Metaforce, saboda mutane da yawa suna samun kuɗi. So bayan haka ana so ka kasance kana da kana ka, ka shiga da ƙarfinka. Ko da a ce baka kawo mutum ba, za ka samu kuɗi. Sannan idan kana so ka fi samun kuɗi, shine yana da kyau ka yi ƙoƙari idan ka shiga, ba wai referral program ba ne. Idan ka shiga a yanzu, idan ka shiga tsarin in ka shiga tsarin nan, dole ne sai ka yi level 1 to 3 kamin nan ka fara samun earning a level 3. Sannan idan ya danganta dai kawai, idan yanzu ka shiga level 1, level 1 nan da ka shiga, idan dai ka kai kokari, kai hazaka, ka ce ba za ka jira wai sai bot ta ajiye ma ko sai an baka spill over da overflow ba, in kai aiki, mutane biyun nan da ka kawo su a fari, mutane biyun nan zai tafi upline naka ne. Yayin da ya tafi upline naka kuma, wayannan ko sun yi aiki ko ba su yi aiki ba, wayannan guda hudun zai koma naka ne duka. Za su sake ma 100% return, 100% return za su maka. Ba wani wai sai irin wai da a baka 20%. Ba platform bane wannan, smart contract ne wanda duk yadda mutane suka kai da kokari, abin da suka yi shi za a basu. Bayan haka kuma akwai tsarin, ka gani, akwai tsarin pre-launch. Pre-launch nan yanzu muna cikin pre-launch ne, nan gaba kaɗan zai iya kai $1, $10. Yanzu level 5, level 1, level 1 bai wuce $5 ba. $5 nan kuma yana tsari ne na X6. X6 kuma shine wanda ba kuka gaba kawo mutum ba za a baka kuɗi. Idan ka kawo mutum ma za a baka, ya danganta da yanayin kokarinka da hazaƙanka. Sannan X6 nan na level 1 nan da a baka stable force coin. Stable force coin kuma dan ajiye muku smart contract din a description na wannan bidiyon saboda ku je ku kunna shi. Sannan dan ajiye muku WhatsApp number da WhatsApp group, saboda mutane da yawa in suna so su shiga za su iya contacting na, in abu ya daure musu kai za su iya magana a WhatsApp. So bayan haka, wannan tsarin idan ka duba za ka kalla a yanzu $5 ne, sannan nan gaba kaɗan zai koma $10. Ka gani, yanzu hakan nan yana pre-launch ne, after launch kuma zai koma $10. Bayan ya koma $10 fa, duk wannan 50% discount nan, ko kuma a ce stablecoin da baka na adadin $5 nan, ba wai an ƙara maka shi bane, kawai 50% discount ne. Ka duba faɗan adam, ka duba wani tsari da wannan project ɗin ta zo da shi. Kai, gaskiya I'm so excited idan na tuna yadda tsarin nan take. Ita yanzu wannan project ɗin, idan yanzu let's say ga yadda explanation na yadda system ɗin yake. Kaga upline naka, kamar yadda na muku bayani a baya, shine wannan. Yanzu idan ka kawo mutum, let's say a ce ka shiga level 1, ko baka kawo kowa ba, ko baka kawo kowa ba, kuma robot bata sama komai ba, da a baka project na daidai level ɗin da ka shiga. Wannan project ɗin daidai yake da 1 dala. Sannan yanzu ana 50% discount. Sannan wannan stable coin da za su baka nan daidai yake da $1 kowace guda ɗaya. Sannan za su baka na adadin kuɗin da ka sa a cikin wannan program ɗin. Sannan bayan sun baka, da shi za a yi wannan kuɗin, da shi za a yi kasuwancin NFT bayan an launch NFT. Mutane da yawa za su yi farin ciki da wannan programming sosai sosai da sosai. So bayan ka shiga level 1, ka gani yadda abun yake ko? A ce kai ne a nan, kai ne a nan, kai ne a nan. Yanzu ka shiga, so sai ka kawo mutum ɗaya. Yayin da ka kawo mutum ɗayan nan, yayin da ka kawo mutum ɗayan nan, a ce kai ne wannan, kai ne wannan, kai ne wannan. To idan ka kawo mutum ɗaya, idan dai har yayi aiki a level 1 fa, to still zai dawo wallet ɗinka ne. Yadda tsarin abun yake kenan. So mutane da yawa za su samu kuɗi a wannan tsari, mutane da yawa za su samu kuɗi a wannan Metaforce, mutane da yawa za su samu alkhairi a Metaforce. So ina mana farin ciki da sanin ma menene Metaforce, saboda mutane da yawa ma ba san ma menene Metaforce ba. So ka ga yadda tsarin yake, gashi nan. Nan ma still ana more explanation akan yadda tsarin yake. Yes, sai a ce kai ne wannan. Idan kai ne wannan, yanzu kana level 1, kana level 1, ka shiga da $5, kai ne wannan. To bayan kai ne wannan, ka kawo wannan bawan Allah. Da ka kawo wannan bawan Allah, sai level nashi, kuɗin sai ya koma upline naka. Kai ne wannan kenan, kai ne wannan. To na saman ka wannan, idan ka kawo mutum ɗaya, zai koma upline naka. Bayan ya koma upline naka, still idan ka kawo wani zai zauna a daman ka. In ka shiga wallet naka zaka gan shi, sai zai koma saman upline naka. Sannan idan ka sake kawowa a level 1, idan ka sake kawowa, zai zauna a nan. Idan kuma ka kawo ba, ta yadda ake samun spillover, ka gani na samu overflow tunda da ka kawo, na kawo ka, Wani ya koma saman wani. Sannan kai da ka kawo ni kuma, ni da kai da ka kawo ni kuma sai dawo wallet na. To let's say a ce yanzu na ce na wannan ya ka cika nan mutum ko ya kawo kenan, ba zai samu mutum a nan ba. Let's say a ce kai ka kawo mutane shida, to mutane hudun nan gaba ɗaya, mutane hudun nan zai sauka wallet naka. Mutane biyun nan kuma, mutane biyun nan za su je upline naka. Bayan sun je upline naka, akwai wani tsari da baka sani ba. Let's say a ce yanzu na kawo ka, idan na kawo ka, kai ka shiga a underline na. Idan a ce kuma bayan na kawo ka sai na kawo maka wasu, sai suka zauna a nan, a ce mutane shida na kawo, kana daga cikin su, to mutane biyun nan da ka iya samun saukin su, wanda idan ka kawo mutum 100% return back za a maka. Ina fata kun gane. Yawwa, bayan haka kuma akwai recycling da auto upgrade reactivation. Shine idan kana aiki sosai, kaga wayannan guda biyun dama ondo dama, wayannan guda biyun da ka kawo su, wayannan guda biyun nan da ka kawo su dama automatic upline naka ya tafi da, ko kuma upline na kan yana aiki sosai ba tare da ka kawo su ba, ka gan su kawai a kafanka. So wayannan guda uku a wallet naka za a sa maka su. Sannan wannan guda ɗayan kuma zai activation na wannan level ɗin da kake na level 1 ko level 10 ko level 12 ko level 11. In dai a tsarin X6 kake, idan ka kawo mutum hudu, mutum hudun nan, ukun nan duka za su sauka a wallet naka, ɗaya kuma zai sauka a zai ƙara reactivation na wannan level in, zai reactivation, zai ƙara siya ma wannan level in, saboda kaga level in ya cika, sai sake cycling, yayi ta cycling, ka dinga ganin kuɗi kenan. Idan moment idan wasu suna aiki ko kuma su ma sun reactivation, idan sun yi reactivation, wallet ɗinka kuɗin zai sake dawowa. A ce kuma kana tsarin X6, X3 ne. X3 gashi nan, kaga kafafuwa ne uku ne direct link naka. Idan ka kawo mutane uku, mutane uku nan da ka kawo za su biyu za su sauka a wallet naka, ɗaya kuma zai ƙara reactivation na wannan level ɗin, wanda ko da su ma sun ƙara reactivation, wa'annan biyun zai sake sauka a wallet naka. Ka duba fa, fi sabilillah, idan na tuna yadda wannan abun yake, I'm so excited, wallahi Allah. Bayan haka akwai tsari na upgrade, auto upgrade. Auto upgrade a yadda yake shine, idan auto upgrade dama already dama da su kunna ma auto upgrade, daga level 4 ne yake fara aiki. So auto upgrade shine yanzu kana level 1, level 1 nan da ka shiga, ka mutane biyu ka kawo su, sun koma upline naka. Da suka koma upline naka, riban auto upgrade shine ba za a ɗauka charges ba, za ma komai ba. Kuɗin da kake da shi, da shi za ka ƙara reactivation na level ɗin. Sannan level nan da ka ƙara reactivation fa, ba wai kawai iya level ɗin aka baka ba, za a baka stable coin na daidai da kuɗinka. Bayan an baka stable coin na daidai da kuɗinka, still kuma za a baka wannan level ɗin. Ka duba fa, ka dinga samun spill over kenan, ka dinga samun kuɗi, ka dinga samun kuɗi. Idan mutum ya rijista daga level 1 to 10 duka, sai ka samu kuɗin shi gaba ɗaya zuwa wallet naka, especially idan kana team mai karfi. So kaga idan let's say a ce yanzu kayi level 1, kayi level 1, level 1 in nan, wannan sun koma upline naka. Da suka koma upline naka, to wayannan kuma ka samu, kaga wayannan dama already dama za su sauka wallet ɗinka ne. To guda biyun nan za su ma auto upgrade, guda ɗaya kuma sauka wallet naka idan kana so kenan. Sannan guda ɗaya kuma sai ƙara reactivation. Hakan nan kuma idan kana level 3, idan kana so su ma auto upgrade, instead of ka cire kuɗin ka amfana da shi, in kana so ka ci gaba da ƙara bunƙasa harkokinka kuma kana so ka samu kuɗi mai ɗumbin yawa, shine sai ka yi auto upgrade. Bayan ka yi auto upgrade, automatic za ka kai level 4. Level 4 nan kuma ba tare da sun ɗau wani charges ba, iya wayannan mutane da ka kawo za su baka coin na wannan adadin kuɗin. Bayan sun baka coin na wannan adadin kuɗin kuma, still kuma za a baka level 4. Yadda tsarin abun yake kenan. Haka nan kuma haka level 6, haka level 9, haka level 12. Haka nan idan ka kawo mutane daga level 12 kuma fa, ka zama jan wuya fa. Level inda kake kana level ne na 10 million. Kaga kenan ba ruwanka da wani abu dai, daga dan naira miliyan 2 zuwa miliyan 3 na kashewa ba zai gagare ka ba, wanda da ka dinga samu, wanda ko salary gwamnati ba za ta nuna ma salary ba. Sannan idan ka kulle auto upgrade kuma, in dai har ka kulle auto upgrade, ina mai baku shawari kar ku taɓa auto upgrade. Auto upgrade zai fara aiki ne tun daga level 5. Kuma ina baku shawari, idan za ku yi amfani da wannan abun, in dai kuna da hali, ku shiga level 5. I'm not a financial advisor, I'm just give you according to my own.
Idan a bisa yanayin yadda tsari na yake, amma ban ce ku bi nawa ba, kai kowa kai yadda kai ka gaya maka, saboda I'm not a financial advisor. So kaga yadda auto upgrade yake, product naka za su baka. Bayan ka samu product, ka samu abubuwa dai da yawa dai kawai. Allah ya sa mu dace. Ka gan su a nan, 20% fee, babu ruwanka da su. Sannan kuma za su baka product na wannan abun level inda kai level upgrading. Ka gani, ka gani ko? Auto upgrade kenan. Sannan kuma kaga yadda tsarin yake daga level 1. Idan ma ka shiga ne da karamin karfi, ka shiga level 1, zai kai ka level 2 a auto upgrade, zai kai ka level 3. Haka tsarin abun nan yake. Kun gani, idan kana level 5, kamar yadda na faɗa muku, daga level 5 ne auto upgrade yake farawa. Kun gani, daga level 5 auto upgrade yake fara ainihin aiki. Sannan ka fi samun spill over, za ka fi samun kuɗi enough da wannan program ɗin sosai da sosai. Bayan ka shiga, akwai standard price nasu. Bayan yanzu an launcha shi, bayan an launcha shi zai koma, kaga level 1 yanzu yana $5 ne for now. Level 1 zai koma $10, level 2 $20. Haka nan kaga wannan level 12 in nan $20,000. $20,000 nan kuma, kamin ka kai wannan level in fa, sai kai level 1 to 12, sai kai level 1 to 11 kamin nan ka yi. Amma idan kana so, za ka iya fara ko daga level 8 ko daga level 5. Idan ka fara daga level 5, auto upgrade zai fara ma aiki, sannan kuma za ka dinga samun kuɗi a cikin wannan program ɗin. So ina mana addu'an Allah ya ba mu sa'a. Kaga pre-start price, ga yadda yanzu farashin nan yake presently yanzu. Idan ka shiga a yanzu, da ka samu kuɗi mai ɗimbin yawa da wannan program ɗin. Gashi nan, ga standard price, ga kuma pre-launch nashi, after launch. Kun gani, kun ga level 5 ko? Most, ka gani abin da suka ce, most will really much more modest start. For example, level 5 slot, which will cost you $155 pre-launch. A yanzu idan ka shiga wannan abun, idan ka shiga level 5, bai wuce dala 155 ba ne. Dala 155 nan kuma so biyu idan har aka launcha ta, dala 155 so biyu, kaga wajen dala 310. Kaga ka samu saukin wajen dala 155, sannan kana da project na wannan abun. Sannan kai, I'm so excited idan na tuna wannan yadda project na yake. Sannan you are eligible for NFT idan kana level 5. Bayan haka kuma, mutane, ku lura, wannan project ne wanda za ta ba mutane kuɗi sosai. Mutane da yawa sun yi da na sani lokacin da aka wuce Faucet, saboda Faucet ta ba mutane kuɗi. Wasu ta ba su Ethereum 1,000, wasu ta ba su Ethereum 7, wasu ta 700, wasu ta ba su Ethereum 300, 1,400, ta ba su Ethereum 10. Irin ƙananan talakawa kenan, za ga an ba su Ethereum bai wuce irin Ethereum guda 30 ko 40 ba. Kuma Ethereum kowace guda ɗaya sai da ya kai wajen naira miliyan 4. Ka duba, imagine for this, imagine yadda ake samun kuɗi a wancan project ɗin. To kuma wanda ya project nan sunan shi Lako Okodiko. To shine ya sake yin wannan project, ya gyara ta, ya ɗaura ta kan Polygon Network, ya sake canza ta, ya mai da ita a Metaforce. Metaforce kuma ta zo da Web3 project, smart contract ne na Web3 da a samu kuɗi sosai a wannan 50% discount in ma kawai, banda ma kuɗin da zaka samu yanzu idan ka shiga, kana da 50% discount akan normal launch. Ka gani, ga abin da suke cewa yanzu: "You are possible are not limited. Gain Force coin 50% discount, first line in force." Ka gani fa, ka gani fa, fi sabilillahi. So jama'a, ina muku albishir da cewa wannan Force coin din za ta ba mutane kuɗi. Sannan kowa ya nasa binciken. I'm not a financial advisor, na ba da abin da na sani game da Metaforce ne. Sannan kuma mutane da yawa, ina muku albishir da cewa wannan Metaforce din za ta ba da kuɗi. Kuma kar ku manta da mana sharing wannan channel din, tare da mana subscribe, tare da danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin update. Ni ne naku M Nasir Digital. Na gode, na gode.